Da za ni ce sai wannan muhawara da muka kiro ƙungiyoyin siyasa bisa abu uku ne. Abu na fari, akwai ranar zaɓe ta ƙanƙanan gundumomi. Abu na biyu, akwai zancen bincike da za a ma wannan girgam da mai sabon fasali wanda muke nan muna tsara. Kuma abu na uku, bisa ƙidaya ta 'yan Nijar wanda suke ƙasashen waje. Bisa abin na fari, bisa ranar zaɓe ta ƙanƙanan gundumomi wanda ake ce ma élection locale. Kun san da fari an yi wani taro kwanan baya a CNDP, inda da muka yi nazari muka gani in ana so wannan zaɓen a tsara shi, ya kamata a ce ranar zaɓen 17 ga watan janvier ne 2021. Wannan abin ya kawo cece kucece. Akwai 'yan ƙungiyoyin siyasa da yawa wanda suka gwada, suka bayyana ra'ayinsu na ba su yarda ba, ke kamar suna gani kamar hukumar zaɓe da gwamnati wani surkulle ne ko wani cuwa-cuwa ne ake so a musu don a yi zaɓe, wannan zaɓen na ƙanƙanan hukumomi bayan zaɓen shugaban ƙasa da zaɓen 'yan majalisa. Mu ko wannan nazari ne muka yi, muka gani ke in dai ana so a samu sukuni, ana so a samu dama wanda za a tsara wannan zaɓen a wannan lokacin ne. Mu a ganin mu, tunda mu ne ƙwararru bisa zaɓen, haka nan ne kamata. Mai wannan ce da ta kai mu a wajenmu, hukuma mai tsara zaɓe, duk abin da zan mi a ce ɗan 'yan ƙasa a kansa a haɗe, duk abin da zan mi a ce abu ne na san barka, duk abin da za a yi a ce gobe Allah mana albarka. Don wanda da muka ga wannan cece kuce ta yi yawa, ba wani ba ne ya sanya mu ne muka dawo muka yi nazari, muka ce to ga abin da mafi yawan ƙungiyoyin siyasa suke buƙata, a maido wannan zaɓe, a yi wannan zaɓe kan a yi zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisa. Muka yi nazari, muka yi nazari, muka ce to yanzu ranar da ta kamata 13 ga watan Disamba. 13 ga watan Disamba kenan, ana sauran sati 2 a yi zaɓen shugaban ƙasa da 'yan majalisa. Zagaye na farko ba. To shine yanzu dai abin da za mu ce muku, insha Allahu, in dai da ran da lahiya, 13 ga watan Disamba ne 2020 za a yi zaɓen ƙanƙanan hukumomi. Wannan zaɓe, insha Allahu, mu dai a gare mu hukumar zaɓe, duk abin da za mu yi, in ma mi za mu yi, mun yi wannan zaɓen, a yi shi cikin ladama, a yi shi cikin lumana, a ce kuma kowa da kowa ya ji wannan zaɓe.
Ƙungiya ce da ta ƙumshi 'yan jarida wanda a cikinsu ba wanda bai kai shekara 10 ba yana wanga aiki. Don kuma muka ga muka ce to ya kamata abin nan da muka saba yi, in muna iya mu kawo wani ci gaba bisa ga surtout ga question ta bakin haure ba. Muka ce to za mu samu mu ma mu kawo gudunmuwanmu saboda 'yan jarida cikin aikin da suke yi su rinka su kula da abin da suke ciki, ba a ɗaukansa ba kama mutane wanda suka zo suke su da duk wasu matsaloli suke kawowa. Don kuma abin da muke so, saboda kamar cikin yadda ake rubutu ko ake faɗi cikin radio da journaux, a sake wannan magana na 'yan jarida, a rinka yadda ake ba da labarin kama ana duk wani laihi ana ɗora musu, ana ɗaukan su kamar mutane wanda bai kamata ba ma a tarbe su ko kuma a ba su wani kulawa. Donc shine muke so 'yan jarida su gane da wa'annan mutane ne, su ma ɗan adam ne, suna da inci. Ya kamata in ana zancen su a san yadda za a yi a musu alhurma cikin maganganun da ake nasu, a ɗauke su ba a rinka ɗaukan su kamar kowa da kowa, a ba su darajar su, ba a rinka ɗaukan su ba kamar mutanen banza wanda ya kamata a yi gudun su, suke kawo matsaloli cikin ƙasashe. Duka irin wanga zantuttuka wanda ba su kamata ba amma ɗan adam su ne muke so a cikin zantuttukan mu 'yan jarida mu samu a sake shi, a sake. Saboda wannan ne association inga yau ta zo ta kira 'yan jarida saboda ta kwaɗa maza musu wani kundi da aka yi wanda ake tafiya ga wannan aiki. A bar wasu ɗaukan su ana ba su wasu qualificatif wanda na banza, wanda nasaru ne suke sa muna haɗin shi. Mu kuma mun san da ba haka nan ba ne, mutum yana da daraja, ya kamata a ɗauke shi cikin darajar shi. Ya kamata mutanen nan suna da duka tarihi in suka taho.
A bar su 'yan jarida su kai gare su, su tambaye su me ya kawo su, me ya sa su cikin wanga, suka baro ƙasarsu, suka baro uwaye da iyali, suka huto su da yawa ga tahiya wadda an san da yawancinta har sai an ɓadda rai a cikin tahiyar nan. Don su bar su 'yan jarida su yi magana da su, saboda abin da suke faɗi zai sa kowa ya gane menene. Wanda yake so ya ɗauki wannan hanya wadda ba ta ƙwarai ba, sai ya daidaita. Wanda kuma zai yi wagga tahiya ya bi ya yi takardu da komi da komi, ya bi hanya ta kirki ya tahi, sai ya yi. Don in ana ba su magana, ana jin abin da yake kasu, yana sa aikin nan ya ci gaba.
To, na farko dai, kamar da ku faɗe ta, kowane shekara muna cikin wa'yan lokuta akwai mu ce activité na cours de vacances da muke organiser. Kuma manufanmu shine mu kawo taimakon mu a al'ummar musulmi, saboda yaran sun shiga cikin hutu, muka ga suna shiga cikin wasu halaye, lokacin da ya zo har ya wuce ba su samu inhwanin shi ba. Dan shi ne muke organiser wa'yan cours de vacances, don saboda su inhwana da wa'annan lokacin na vacances da za a ba su, insha Allah. Al'amarin shine, kaman musulmi shi ai bai da hutu cikin rayuwar shi. Kuma babban mu ce hanyar da za mu iya mu kawo gudunmawar mu akan ɓangaren addini don yara, tunda muka san lokacin lakwal da yawanci mu ce babu hanya da za su je su koyi wannan mu ce al'amari na addinin su, amma ka ba yara hutu, dan shi ne muka ɗauka lokutan da ba su zamanto mu ce nauyi akan yara, tunda muna shiga ne da ƙarfe 8, mu sabka ƙarfe dai da rabi, kuma sai gobe kuma kenan, journée continue. Don saboda wannan ne muka tsara wa'anga sa yara su samu su inhwana da lokacin kun ba da an kuntata musu cikin mu ce hutun su ba. Lalle akwai abubuwa da yawa. Na farko shine Alkur'ani mai girma, tunda muka san wannan abu ne da musulmi duka ya kamata ya koye shi. Akwai hadisan manzon Allah, akwai addu'o'i, akwai mu ce sira na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai mu ce abubuwa dai kaman akan akida haka, ko mu ce tauhidi, yara su san mahaliccinsu, abubuwa da ke dangane da wannan gaba da suna da yawa. Yara dai muna ɗauka ne daga shekara 4 zuwa shekara 20. Kuma lokacin bana yanda al'amarin ya kasance, da mu ce wa'annan lokuta da suka huce na bara muna yin ne har wurin wata 3, amma wanga lokaci yanda al'amarin suka zo wata 2 dai ne za mu yi na formation inda za a bayar insha Allah. Suna samun takardu tun da akwai mu ce composition da za a yi musu in an zo ƙarshen mu ce formation in, akwai composition guda har biyu ma da za a yi musu don a gwada ma iyaye abin da yara suka inhwana da cikin wannan formation insha Allah. Amsa jika mu ce 17 ne ga wani kowane yaro, duka formation in kenan jika 17, 17 000 kenan insha Allah.